Assalamu alaikum jama'a. Kamar yadda kuka sani, sunana Sadiq X Nasir, MD a cikin fim ɗin Izzar So. Ina tallata muku sabon fim ɗinmu mai suna Nihal. Ku garzaya da ni da ke da kai da kowa ma ku kalli Nihal a cikin channel ɗinmu mai suna Dausayi. Kallo kyauta ne. Ka yi subscribing, ka danna ƙararrawa. Kyauta ba za ka kalla. Ni ma kyauta nake kalla. Dausayi TV channel.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Meye Asalina, na marubuciya Maryam Umar Abdullahi, wacce aka fi sani da Maman Yusuf, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Mama ta gyara zama ta ce, "To Bilkisu, ina jin ki." Maisha da Ilham ma zama suka gyara, don su ma har yau ba su san tarihin iyayen nasu ba. Abin da ya faru shekaru 25 da suka wuce. Mu 'yan asalin garin Nijar ne, buzaye ne mu gaba ɗaya, gaba da baya. Mahaifinmu Malam Hamza su biyu iyayensu suka haifa, da shi da ƙaninshi Malam Abubakar. Mahaifina da ƙaninshi Abubakar suna matuƙar son junansu. Makiyaya ne su, suna da arzikin shanu da tumakai da kuma akuyoyi, wanda a lokacin da mahaifinsu yake da rai ba ƙaramin mai arziki ne ba a garin. Yana ɗaya daga cikin manyan masu kuɗin garin. Bayan rasuwar shi ne su Malam Hamza mahaifinmu suka ci gaba da juya dukiyarsu da suka gada. Bayan rasuwar shi da shekara ɗaya suka yi aure a tare. Sunan mahaifiyarmu Fatima, ana kiranta da Inno, yayin da Baffa Abubakar ya auri Suwaiba. Inna Inno da Inna Suwaiba suna zaman lafiya sosai kamar yaya da ƙanwa, da yake mahaifiyarmu za ta girme ta da kaɗan. Bayan aurensu da shekara ɗaya Allah ya albarkaci Inna Suwaiba da haihuwar ɗa namiji, inda ranar suna yaro ya ci sunan Kabir. Gabaki ɗaya riƙon shi sai ya dawo hannun mahaifiyarmu. Bayan shekara 2 Inna Suwaiba ta ƙara haihuwa, yanzu ma ɗa namiji aka samu inda aka sanya mishi suna Mustapha. Muna kiran shi da Almu. Bayan shi sai da Inna Suwaiba ta haifi wasu yara biyu kuma duk maza, yayin da har wannan lokaci innarmu ba ta samu haihuwa ba. Sai dai Yaya Kabir a hannunta yake, suna zaman su lafiya gwanin sha'awa. Sai da innarmu ta yi shekara 10 da aure, sannan ta samu ciki har sun cire rai, don sun yi neman magani har sun gaji. Zo ku ga murna ga waɗannan bayin Allah daga babanmu har Baffa. Sadaka suka ringa yi a wannan rana. Lokacin haihuwa ya yi aka sami ‘ya mace, ba ƙaramin murna Inna Suwaiba ta yi ba, don tana mugun son ‘ya mace, ga shi ita kuma ba ta samu ba. Ranar suna yarinya ta ci suna Aisha, inda suke kiranta da Indo. Ba ta ko yaye Indo ba Allah ya ba ta wani cikin, nan ma sun yi murna sosai. Haka ta ci gaba da rainon cikinta don Inna Suwaiba ta mayar da Indo wajenta. Don lokacin da suka fahimci Inno na da ciki sai aka yaye ta. Shi ne Inna Suwaiba ta mayar da Indo wajenta. Wannan karon ma mace innarmu ta haifa, yarinya ta ci sunan Bilkisu. A haka muka taso cikin kulawar iyayenmu, muna samun kulawa sosai ta kowane ɓangare, daga iyayenmu zuwa yayyunmu. Bayan shekara 15 zuwa wannan lokacin mun girma sosai, samari sai fito mana suke ni da Yaya Indo. Amma iyayenmu sun kasa sun tsare sam sun hana mana sauraron kowanne saurayi. Har mutanen gari sun fara zinɗan mu. A cewarsu mun girma sosai amma iyayenmu sun kasa aurar da mu. Ba a san me suke jira ba. Don kaf garin ba 'yan matan da suka kai mu a shekaru. Don a al'adar garin ce aurar da 'ya'yansu da wuri, 'yan 13 zuwa 14, sai ma kin daɗe ne za ki kai 14. Wasu kuma suna ganin ƙila suna jiran sai mun samu masu kuɗi ne shi ya sa suke korar duk wanda ya zo gunmu da sunan zance. A wata safiya wadda ba zan taɓa mantawa ba, wadda shi ne mafarin komai. Yaya Auwal shi ne yake ta bin Mustapha. Masifaffe ne na ƙarshe, ga shi da shegiyar zuciya, kuma shi yake raka duka shanun gidan kiwo. Yana da abokai irin shi, su ma ɗin fitinannu ne na ƙarshe. Duk wanda ya taɓa su to ba za su ƙyale shi ba.
Jalo da Jibo waɗannan su ne abokanan Auwal kuma su ma suna zuwa da shanunsu kiwo ne. Tare suke zuwa da Yaya Auwal. Yau ma kamar kullum tafe suke suna firarsu, suna kore shanu a kan hanyarsu ta tafiya ne suka ratso ta cikin wasu gonaki. Waɗanda gonakin ba na kowa ba ne sai na mai garin garin. Shanu na ganin haki ya yi kore shar, me za su yi kawai suka afka cikin gonakin mutane. Ga shi suna da yawa, haka suka yi ta cinye shukar mutane. Su Yaya Auwal kuma suna ta ƙoƙarin ganin sun fitar da su amma abin ya faskara. Ba ƙaramar ɓarna suka yi a cikin waɗannan gonakin ba, wanda da ƙyar Yaya Auwal suka fitar da su suka kora su cikin sauri don gudun kar wani ya gan su, amma kash, duk abin da ke faruwa akwai wani mutum daga can gefe yana kallon su. Sai gyaɗa kai yake yi don ya gane su kuma ya sha alwashin sai ya gaya wa mai gari. Bayan sun koma gida ba wanda suka gaya ma abin da ya faru, duk da suna cike da zulumi, don ba ƙaramin ɓarna shanun suka yi a gonakin ba. A gaskiya, kuma sun san laifinsu ne don wannan hanyar ba ita ce hanyarsu ba, kawai sun biyo ta nan ne don suna ganin za su fi saurin isa gida. Wannan mutumin kuwa bai zame ko'ina ba sai dabar ɗan mai gari mai suna Iro. Iro ɗan bala'i ne shi ma ba ƙaramin fitinanne ba ne ba. Ya buwayi mutanen wannan yankin kasancewar shi ɗan mai gari, ya sa aka kasa ɗaukar mataki a kan shi. Yana da yara irin shi marasa ji wanda ya haɗa musu daba, babu wanda ya isa ya taɓa su ba su ƙaddamar mishi ba. Wannan dalilin ya sa wannan mutumin mai suna Sani ya ga kawai bari ya faɗa ma Iro a maimakon ya faɗa wa mai gari, don dama ya daɗe yana jin haushin su Auwal a kan wata rigima da ta haɗa su da ƙanin shi, inda suka ƙaddamar ma ƙanin nashi har suka karya mishi ƙafa. Tun a wancan lokaci yake jin haushinsu. Sanin sun fi ƙarfin shi ne ya sa tun a lokacin ya ɗaga musu ƙafa, don ba shi da yanda zai yi. Zaune ya zayyana musu ƙarya da gaskiya ya kuma tabbatar musu da cewa da gangan su Auwal suka tura shanunsu a cikin gonakin. Ya ce har fa magana na yi masu a kan abin da suka yi ba daidai ba ne, bai kamata ba su fitar da shanun haka nan, amma suka ƙi. Sai ma taso mu da suka yi a gaba kamar za su dake ni, sun ce sun yi an yi musu duk sun yi ɗin a yi musu duk abin da za a yi musu. Sun ce dama suna da haushinka ne shi ya sa in ka cika ka yi duk abin da za ka yi. Daga Iro har yaran shi jikinsu har rawa yake yi tsabar bala'i. Ran Iro ya yi dubu to ya ɓaci. Yana ganin yanzu har shi kamar shi waɗannan tsagerun yaran za su yi ma iskanci. Yanzu iskancin nasu har ya kai su mashi. Yana ɗan mai gari. Lallai za su san sun taɓo bala'i wallahi. Don wallahi sai sun gwammace ba a haife su ba. Cikin tsananin ɓacin rai suka fara shirya irin ta'asar da za su yi musu. Su rama, ko mai gari ba zai sani ba sai sun mai da martani. A haka suka yi ta shirya irin muguntar da za su yi musu washegari. Bayan su Auwal sun yi duk abin da za su yi suka gama sannan suka kaɗa shanunsu wajen kiwo da shi da abokanan shi. Tafe suke suna fira kamar yadda suka saba, kowannensu yana riƙe da kokara don gudun ko ta kwana. Don da yawa ake kawo musu hari kamar yadda su ma suke kai wa abokan gaba. Shi ya sa a koda yaushe suke tare da muggan makamai. Iyayensu sun yi faɗa, sun yi nasiha har sun gaji amma abin ya ci tura. Su kuwa su Iro tun safe suke zaune a dajin suna jiran fitowarsu don sun sha alwashin yau sai sun ruguza kaf waɗannan shanun da suke taƙama da su. Don sun san wannan hanyar ce kaɗai za su bi su ɗauki fansar abin da aka musu a gonaki. Dama tun jiya sun je sun ga yadda aka yi musu ɓarna a gonakin, sannan sun hana duk wani mai kula da gonakin akan kar wanda ya sanar ma da mai gari har sai sun ɗau fansarsu. Haka kuwa aka yi, ba wanda ya faɗi wani abu kaf masu kula da gonakin. Duk da ba sa son wani tashin hankali ya faru a sanadiyyar haka, amma suna matuƙar jin tsoron Iro fiye da mai garin ma. Shi ya sa suka bi umarnin shi don ba yadda za su yi, illa su zuba ido su yi kallo. Sam ba su kula da su Iro ba har suka je inda wajen da shanun ke kiwo a bakin wata ƙorama. A nan suka bar su sannan su kuma suka koma can nesa da shanun. Suka zauna jikin wata bishiyar mangwaro suna firarsu tare da cin gyaɗar da Auwal ya zo da ita. Cikin sanda su Iro suka lallaɓa ta baya suka riski shanun Nan fa suka fara fidda muggan makamansu babu tausayi bare imani. Suka hau soke shanun nan suna kashe su. Sai da suka ƙarar da kashi biyu a cikin uku na shanun nan kafin su Auwalu su ankara. Jalo ne ya fara ankarar da abin da ke faruwa. Ai kuwa cikin matsanancin fushi ya miƙe tsaye yana faɗin, kan uban can, me zan gani haka? Su ma a lokacin hankalinsu ya kai inda shanun suke. Ai kuwa a sukwane suka ruga a guje suka nufi su Iro. Ai suna ganin yadda suka nufo su a fusace, ga shi kowannensu yana riƙe da kokara. Wanda dukkansu sun sani duk wanda aka yi wa bugu ɗaya da ita to sai dai uwarshi ta haifi wani. Wannan ya sa suka gudu don tsira da rayuwarsu, don sun san makaman da ke hannunsu duk ba su kai haɗarin da ke tattare da kokara ba. In ba haka ba, ai sun yi kaɗan da su yi musu gudu, ko ba komai sun fi su yawa. Haka aka kasa tsere tsakanin su Jalo da su Iro har suka yi nisa ba su yi sa'ar cimma ko ɗaya daga cikinsu ba. Wannan ya sa suka haƙura suka koma don ganin halin da shanunsu suke ciki. Ko da suka je wajen cak suka tsaya suna kallon ta'asar da aka musu. Gaskiya ba ƙaramar ɓarna aka yi musu ba, don duk sun kashe kaso biyu daga cikin uku na shanun nan. Gabaki ɗaya sun ma kasa magana sai kallo kawai da suke bin shanun da shi, kowannensu kamar zuciyarshi za ta fito waje. Tsabar yadda ransu ya ɓaci a kan wannan abu da aka yi musu. Haka ba yanda za su yi suka kamo hanya suka taho gida da sauran shanun da suka rage musu. Duk cikin shanun an fi kashe na su Auwal don dama sun fi jin takaicin kasancewar duk inda aka ga shanunsu ana shaida su saboda shaida da suke musu. Haka ya kaɗa 'yan sauran da suka rage ya nufi gidansu. A wannan rana Yaya Auwal ya sha faɗan da ba a taɓa yi wa wani shi a gidan ba. Mahaifinmu har da marin shi yayin da Baffa ya ɗauko sanda zai buga mishi. Sai babanmu ya rirriƙe shi. Tabbas mun ga tashin hankali a wannan rana don gabaki ɗaya iyayen namu ransu a ɓace yake don ba ƙaramar asara aka ja musu ba. Kuma dole wannan asarar ta karya arziƙinsu. Wannan faɗan da aka ma Yaya Auwal ba ƙaramin ƙara fusata shi ba. Cikin tsananin fushi ya tashi ya fita daga gidan. Ya fita daga gidan. Inda Suwaiba na ƙwala mishi kira amma ina ko juyowa bai yi ba. Tuni muka ƙara shiga ruɗu don kuwa mun san yadda fushin Yaya Auwal yake, komai zai iya yi idan ranshi ya ɓaci. Haka kuwa aka yi, don bai zame ko'ina ba sai wajen abokanan shi Jalo da Jibo, sai kuma wasu daga cikin abokanansu masu sayen faɗa da kuɗinsu. Yana zuwa suka shiga tsara yadda za su yi. Sun rantse sai sun ɗauki fansar abin da aka musu. Nan suka zauna har dare suna tsara yadda za su gudanar da aikinsu. Sai da suka bari dare ya raba sannan suka nufi gidan mai gari, kowannensu riƙe da makami. Daga mai wuƙa sai mai adda, sai kuma masu kokara kamar wasu 'yan tauri. Haka suka lallaɓa suka shiga gidan, sashen samarin gidan direct suka nufa. Suna zuwa suka ga duk yaran gidan a kwance suna bacci. Da yake ɗakin babba ne sosai shi ya sa duk manyan gidan suna nan a wajen suna bacci. Dubawa suka fara yi har suka ci karo da Iro da yake baccin shi hankali kwance, sai munshari yake yi kamar wani gyare. Ai ba su tsaya wata-wata ba Jalo ya ɗaga kokarar shi ya sauke mashi ita duk iya ƙarfin shi. Wani razanannen ihu da Iro ya yi wanda duk wanda yake gidan sai da ya ji shi. Dukkansu a firgice suka fara miƙewa. Samarin da ke ɗakin kuwa ganin abin da ke faruwa ya sa suka fara zaro makamansu. Dama gabaki ɗayansu 'yan jagaliya ne, duk harkar dabanci ita suke yi. Haka aka fara ɗauki ba daɗi tsakanin su Auwal da kuma 'yan uwan Iro. Don shi kam tun da aka buga mishi kokara ya yi ihu ɗaya ko motsi bai ƙara yi ba. Faɗa ake yi sosai wanda duk sun yi wa juna jina-jina. Nan Jibo shi ma ya ɗaga kokarar shi ya sauke ma babban ɗan mai gari, shi ma nan take ya faɗi a wajen yana shure-shure. Ganin haka ya sa Auwal ya busa wani abu, ai kuwa suna jin ya yi busa duk suka fara neman barin gidan. Ai kuwa suka samu sa'a suka arce. Ba su tsaya ko'ina ba sai inda suke zama, inda suka mayar wajen zamansu. Tuni suka hau murna da yi wa kansu kirari, sun san yanzu kam sun yi maganin duk wani ɗan iska saura yaran Iro. Ɗaya bayan ɗaya sai sun ga bayansu. Sai sun san sun taɓo su. A can gida mai gari kuwa koke-koke kawai suke don sun tabbatar Iro da yaran shi sun mutu. Wannan abu ba ƙaramin girgiza mai gari da mutanen gida ya yi ba, har ma da maƙwabtansu. Waɗanda suka ji hayaniya ta yi yawa suka fito don kawo ɗauki, amma kash, ko da suka ƙaraso tuni aikin gama ya gama. Nan dai aka yi jajen wannan abu. Sam mutanen unguwar ba su rintsa ba saboda tashin hankali. Tun a cikin dare labari ya fara zaga gari. Mutanen gidanmu ba wanda ya rintsa saboda rashin dawowar Auwal gida. Kuma kowa ya san halin shi, in ranshi ya ɓaci zai iya aikata komai. Wannan ya sa mu cikin zulumi wanda har ya hana mu rintsawa, muna tsoron abin da zai je ya aikata. Da asubar fari labari ya iso ma Baffa na abin da ya faru. Yana kuka ya shigo gidan yana faɗa mana abin da ya faru. Mu ma duk kukan muka fara don mun san wannan faɗan ba zai taɓa ƙarewa cikin sauƙi ba, tunda har abin ya haɗa da kisa. A ɓangaren 'yan uwan su Iro kuwa abin ba a cewa komai, don sun sha alwashin sai sun kashe Auwal da yaran shi, har ma da 'yan uwan shi. Da ƙyar aka samu suka haƙura aka yi jana'izar su Iro, aka kai su gidansu na gaskiya. Wannan mutuwa ta taɓa ilahirin 'yan uwansu. Mai gari ma in ranshi ya yi dubu to ya ɓaci, a zo har gidan shi a kashe masa yara har biyu. Wannan ya sa ya kasa hana 'yan uwan shi ɗaukar fansar da suke son yi. Duk da wani sashi na zuciyar shi na tunatar da shi shi fa shugaba ne. Ya kamata ya yi abin da zai kawo ƙarshen wannan faɗan. In ba haka ba, ba a san wanda tsautsayi zai faɗa ma ba. Haka dai ya zauna yana amsar gaisuwa yana tunanin mafita. A ɓangare ɗaya kuwa shiri sosai yaran Iro suka yi, sannan suka fita farautar su Auwal. Cikin sa'a kuwa suna fitowa suka hango Jalo yana tafiya, hannun shi riƙe da wata baƙar leda, haka suka rinƙa bin shi ba tare da sanin shi ba. Shi kuma dama ya fito ne daga maɓoyarsa, ya shiga gari ya sayo musu abinci. Sam bai san ana biye da shi ba har ya kai inda suke suka ɓuya, suka ɓoye kansu a cikin wani kangon gida. Ai yaran Iro ba su jira komai ba suka afka musu. Nan fa wata sabuwar rigima ta kaure inda aka yi kare jini biri jini. Wanda aka kashe yaran Iro biyu, su kuma su Auwal an samu nasarar kashe Jalo, Jibo da sauran yaran ma duk sun ji jiki. Amma sun yi nasarar korar yaran Iro inda suka koma gefe suna sauke numfashi. Ganin da yaran Iro suka yi har yanzu dai su ne a ƙasa ya sa suka fusata cikin dare. Suka kai hari a gidanmu inda babu tausayi bare imani suka soka ma Inna Suwaiba da Baffa wuƙa suka kashe su. Sannan suka juyo ɓangarenmu. Ashe a lokacin da suka shigo babanmu ya ga shigowarsu. A lokacin da ya bi bayansu ne ya tarar har sun soka masu Baffa wuƙa. Shi ne ya fito a firgice ya nufo inda muke. Ɗakin da muke ni da Yaya Indo. Ya fara shiga ya riƙo hannayenmu muna ta tambayar shi ko lafiya. Amma ya kasa amsa mana kamar ma ba a cikin hayyacin shi yake ba. Bai tsaya a ko'ina da mu ba sai ɗakin da su Yaya Kabiru suke kwana. Da yake dama a ɓangaren mu suke da shi da Yaya Mustapha. A lokacin da suka gan mu cikin wannan yanayi sun firgita su ma. Nan suka hau tambayar Baba ko lafiya? Cikin wata irin murya mai cike da tsoro da firgici yake sanar da su abin da ke faruwa. Cikin firgici duk suka zuba masa ido an rasa mai magana a cikin.
Kamar haɗin baki kuma a lokaci ɗaya wani irin kuka ya zo mana, jin cewa wai an kashe Baffa da Inna Suwaiba. Cikin ƙarfin hali wanda kana ganin shi ka san daurewa kawai yake yi, ya dube mu ya ce, "Kabir, kai ne babba, ka kula da ƙannenka, ga su nan. Sannan akwai abin da muka ɓoye muku ba mu gaya muku ba. Dama a ƙarshen wannan shekarar ne muka yi niyyar gaya muku. Ina son ku saurare ni da kunnen basira ku ji. Tun shekaru 10 da suka wuce muka ɗaura muku aure. Kai Kabir, mun haɗa ka da Aisha, Indo ga ta nan. Kai kuma Mustapha, mun haɗa ka da Balkisu ga ta nan. Akwai babban dalilinmu na yin hakan, haka ma kuma akwai dalilin da ya sa muke ɓoye muku har sai lokacin da muka ɗiba ya yi. To yanzu kuma ga abin da yake faruwa da mu. Ina son ku zo ku bi hanyar baya ku fita daga garin nan. In ba haka ba tabbas duk za su ƙarar da mu ne, don ba imani ne da su ba." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.